Makomar masallacin Kudus a jiya da kuma yau. Sheikh Malam Ismail Dalhat Gidan Kara, ciyaman na wannan ƙungiya. Tafaddal mashkur.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wace ce za ta tuna mini wata kissa ko wani labari ko wata hikaya da na faɗa a zaman da muka yi wancan, na ce in na dawo zan ɗora? An tuna? Aha. Kin tuna? Kin riƙe? Za ki gaya mana? To shi kenan, a saurara, za a gaya mana. A maudu'in da aka bayar a yi magana a kai shine magana akan Isra'i da Mi'raji na ma'aikin Allah shugaba sallallahu alaihi wasallama da kuma makomar masallacin Kudus. To, idan dai muna so mu amfana da wannan lacca ɗin kamar yadda malam ya gabatar mana, Allah ya saka mai da alkhairi. To ni ma zan gabatar da ita gwargwadon abin da ya sawwaka, sai a yi haƙuri da abin da ya samu. Shugabanni na wannan ƙungiya, malaman makarantun islamiyyu da sauran ɗalibai gabaki ɗaya, ina daɗa jaddada mana sallama, kuma ina farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ina neman taimakonsa, ina neman agajinsa, ina neman tanyonsa a cikin wannan lacca da za mu gabatar. Allah ta'ala ya bani taimakonsa a ciki, ya amfanar da mu gabaki ɗaya a cikin abin da za mu ji mu saurara a kansa. Isra'i da Miraji na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka sani cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gamu da wasu jarabawoyi a rayuwarsa manya-manya kusan guda biyu zuwa uku. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taso a garin Makka, a garin da yake ɗan garin ne, haifaffen garin ne, iyayensa da kakanninsa da danginsa suna garin Makka, har ma mutanen Makka suka bashi wani lakabi, suka bashi wani suna mai kyau, suke ce masa Al'aminu, amintacce, saboda gaskiyarsa da amanarsa. Amma daga lokacin da ya zo da addinin Musulunci, addini ɗaya-ɗaya, addinin da Allah yake cewa inna dina inda Allahil Islam wa man yattabi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin, sai suka canja soyayyarsa da suke masa da sunayen da suke gaya mai, suka canja shi zuwa wani abu na daban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga wannan lokaci aka samu matsatsalo, aka zo aka ainihin wato tsare su, suka samu matsaloli na rayuwa, amma suka jure suka ci gaba. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ana wannan abin, wato matarsa a bar ƙaunarsa, uwar 'ya'yansa, Allah ya ƙara mata yadda, Sayyidatuna Khadija, sai Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarta. Sayyida Khadija attajira ce, 'yar kasuwa ce, miloniya ce, ta ba da dukiyarta ga Annabi sallallahu a ciyar da addinin Musulunci. Sai Allah ya ɗauke ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan abin. Ana nan sai Allah kuma ya ɗauki babbansa da yake ainihin wato bashi kariya. Wannan al'amari sai su mutanen Makka, Qurayshawa wanda ba musulmi ba, sai suke ganin sun samu dama, yanzu lokaci yayi da za su buɗe ƙofa Na cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za su daƙile da'awar addinin musulunci. Amma wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun walau kariha man kariha. Sun makara tun tun tuntuni, tun alfijirin farko Allah ya yi wa manzala sallallahu alaihi wasallam alƙawari cewa alfijirin musulunci, hasken musulunci zai mamaye duniya baki ɗaya. Saboda haka manzala sallallahu alaihi wasallam suka buɗe ƙofofi na cutar da shi iri daban-daban. Sahabbansa ba su tsira ba, shi ma bai tsira ba, Sayyiduna Bilalu bai tsira ba, Zannira ba ta tsira ba, Khabbabu bai tsira ba, Yasir bai tsira ba, Ammaru bai tsira ba, haka sauran sahabbai masu yawa. Daga wanda za a saka ainihin wato kibiya irin ta kitso da kuke yi a wuta ta yi zafi, a ɗauko ta a ce ke in baki bar manzala sallama bakin bar musulunci za ki rasa idanuwanki. Ta ce na zaɓi Allah, na zaɓi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sai a ɗauki wannan abun sai cus, sai a tsiyayar da idanunta, kuma tana nan akan addinin musulunci. A zo a samu Bilalu, idan baka bar musulunci da shugaba ba za mu hallaka ka, ga zafin rairayi, ga zafin dutse, ga zafin azabtarwa, amma yana cewa Allah ɗaya, Allah ɗaya. Haka dukkanin sahabbai aka yi musu. Manzala sallallahu alaihi wasallama ana wannan yanayi, Maka ta yi zafi, Maka ta yi tsanani, sai Allah ya turo masa da ainihin wato babban amininsa al-ma'asum mala'ika Jibrilu, Allah ya ƙara masa yarda, ya zo ya same shi da daddare, ya ce Ubangijinka yana gaishe ka, sannan kuma ya turo ka zo za mu je zuwa gare shi. Manzala sallam ya tashi, ya shirya, ya kintsa, ya fito, suka yi wannan tafiya. As-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad yake faɗa a littafinsa mai tsarki ba da Bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwal azizul Hakim. Subhanahu wataala ya tabbatar mana a suratul Isra'i, Allah ta'ala ya sanya an yi tafiya da manzala sallam da ruhinsa da gangan jikinsa, da shi da mala'ika Jibrilu suka taka daga ainihin wato masallaci mai tsarki na ainihin wato harami, suka tafi zuwa masallacin Kudus, daga masallacin Kudus takawa zuwa sama ta ɗaya, ta biyu, har zuwa sama ta bakwai. Daga nan kuma manzala sallam ya tafi gurin Ubangijin kowa da komai, wanda shi kaɗai ake bautawa, wanda ba a rantsuwa da komai sai da shi, wanda ya rantse da waninsa ya yi shirka. Ubangiji ta'ala suka yi tattaunawa, ya karɓo saƙon sallah da adadinta masu yawa, ya dawo suka haɗu da Annabi Musa. Annabi Musa ya ce mai Ubangijinka ya baka? Ya ce sallah raka'a nawa? Raka'a 500. Mutanenka ba za su iya ba, mutane na ma gashi yadda suka kasance, ka koma. Ya je ya dawo, ya je ya dawo, ana ragewa har sallan nan sai da ta dawo guda guda. Raka'ar sallah asuba raka'a, azahar, la'asar, magariba, isha. Wannan ita ce sallar da aka ba wa babba ɗan babba, babba farin jakada, shugaban na farko da na ƙarshe, al'arabi al-hashimi, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan a taƙaice shine Isra'i da Mi'raji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ni da mu gaba ɗaya sai mu duba a yau yaya muke da sallah. Muna cikin wanda suke yin sallah akan lokaci, suke ba da ita da nutsuwarta, ko suna cikin tarikus sala, ko suna cikin fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum Wa yamna'una. Allah ta'ala ya tsare. Wani hali masallacin Qudus yake ciki? Manzala sallam da suka zo da mala'ika Jibril suka taso daga masallacin harami, ina suka tsaya? A wani masallaci suka tsaya? To shine tattaunawar da zamu. Masallacin Qudus, malamai sun tattauna akan wannan masallaci, cewar shi wannan masallacin wane ne farkon wanda ya fara sanya ainihin wato man awwalu man ja'ala libnatil ula libina'in masjidil aqsa, wane ne wanda ya fara saka bulo a sashin farko wajen gina wannan masallaci na Kudus? To malamai sun kare juna da ilimi, Allah ya saka musu da alkhairi. Faminhum man qala inna nabiyillahi Adam Abul Bashir huwa man bana. Wasu malamai suka ce ai Annabi Adamu baban kowa da kowa, shi sa ake ce mana ƴaƴan Adamu ko? Suka ce annabi Adam shine wanda ya fara saka arsashin gina wannan masallaci. Yanzu wannan masallacin da muke ciki, farin masallaci Masjidul Hamd, da aka zo za a gina shi, ai sai da aka haka foundation ko? Da aka haka foundation, aka zo aka saka kankare a ƙasa ko? To da aka sa kankare, da aka zo gini, ai bulo aka fara sawa aka daidaita shi. To wane ne ya fara saka bulon farko da aka fara gina masallacin Qudus, wanda za mu ji bayani a kansa insha Allah ta'ala? Wasu malamai suka ce annabi Adam shine wanda suka ya fara. Wasu suka ce a'a, ba annabi Adam bane. Daga cikinsu suka ce ai Sam bin Nuh, Sam ɗan annabi Nuhu shine wanda ya fara ainihin wato saka wannan wato gini ko wannan bulo na farko a wannan guri. Wa akharun zahabu ila anna nabiyillahi Ibrahim. Wasu suka tafi cewar annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shine wanda ya ainihin wato gina masallacin ainihin wato Aqsa. To wasu malamai jamhur sai suka tafi akan cewa anna man bana al-masjid al-aqsa huwa Sulaiman bin Dawud alaihi salatu wassalam. Wasu malamai suka ce a'a, wanda ya gina masallacin nan ba wani bane, shine annabi Sulaiman dan annabi Dawud, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, shine wanda ya ainihin wato gina wannan masallaci. Dalilansu shine yace wa qad ruwiyan nisa'i bi isnadin sahih min hadisi Abdullah bin Amru an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, cewar an karɓo hadisin nan daga Imamun Nasa'i da sanadinsa ingantacce, hadisin na Abdullahi dan Amru ne, yace daga manzon Allah, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, yake cewa haƙiƙa annabi Sulaimanu dan annabi Dawud lamma bana nabiyullahi lamma bana masjidul Qudus sa'ala Allah azza wa jalla khilal salasa. Lokacin da annabi Sulaiman, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya kammala ginin masallacin Qudus, ya gama shi tsaf, sai ya roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala azza wa jalla wasu abubuwa guda uku. Da wannan suka ce annabi Sulaiman shine wanda ya gina masallacin Qudus. Ba su kore cewar bulo da aka sa na farko ko wanda ya kaza, waɗannan annabawa da aka faɗa a baya cewar su ne ko ba su ne ba, amma dai shi masallacin annabi Suleiman ne ya ainihin wato gina. Da ya gina shi ya gama, ya roƙi Allah abubuwa guda uku. Ya roƙe shi abin da ya shafi hukunci da mulki, ya roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala ga bayin Allah da za su zo yin sallah a ainihin wato wannan masallaci mai ainihin wato albarka. Wannan halin masallacin da yake a ainihin wato jiya ke, wato a farkonsa, yaya wannan masallaci ya ainihin wato Kasance. To wannan masallaci za mu ɗan yi bayanin wani abu ɗinsa. Idan ina bayanin ki dinga kawowa, ka dinga kawowa, kana kwatantawa kamar da wannan masallacin da muke cikinsa. Sai aka ce shi wannan masallacin a wace daula yake, bi ma'ana a wace ƙasa yake? Masallacin Kudus a wace ƙasa yake? Sai aka ce masallacin Kudus yana ƙasar Falasɗin. Falasɗin yana ƙasar da ake kiranta Falasɗin. Amma idan muka duba map, kharita, map wanda yake da ɗaɗɗe, za ka ga a map ɗin nan akwai wato map ɗin ita Falasɗin ɗin. Amma a yanzu idan ka duba map ba za ka ga Falasɗin ba. A inda Falasɗin ɗin take, to yanzu an mayar da wani suna na 'yan fashi, 'yan kidnapping, shine Isra'ila. Yanzu an cire Falasɗin an sa Isra'ila ita ce a wannan ainihin gurin, amma still inda gurin yake ana kiransa Falasɗin. Sannan a wanne gari yake shi wannan Masjid al-Aqsa? Yana Kudus, a ainihin wato jihar da yake. Mun ji a ƙasar da yake a Palestine ko? To yana jihar da take wato Kudus. To faɗin masallacin fa, shi masallacin wato yana da faɗi, yana da tsayi. Shi in an ce masallaci yanzu nan, ba in an ce farin masallaci ko masallacin kaza ba, haka za mu kawo wannan shine masallacin ba. To shi masallacin guri biyu ne, kun gane? Akwai masallacin haƙiƙanin shi masallacin za ku gan shi ba wannan da muke. Ina roƙo da neman afuwar shugabanni na wannan ƙungiya da ku gaba ɗaya. Wato na samo abubuwan da na so a ce na zo na samu projector na sa muku, to wanda zan karɓi projector ɗin in zo in haska muku ku gani, to sai ya zama baya nan. Kuma yanda za a samu projector ɗin ya ɗan yi min mushakka, sai dai wani lokaci insha Allah shugabanni su yi haƙuri, za mu samu lokaci mu kalli wannan wato abu. Masallacin akwai shi, shi zaka ga gininsa da aka yi, tulluwarsa kamar wannan tulluwa ɗin da kuke gani ta tsakiya, to tashi baƙa ce, fentinta baƙi ne, yana da faɗi, babban guri ne sosai. To sannan akwai yadda muke gani kuma a hoto a kalanda da ake sassakawa a kalanda, ko an ce hoton masallacin Kudus, shi kuma za mu gan shi irin wannan hubba ɗin tasa, wannan tulluwa ɗin, shi kuma ruwan gold, an gane, ruwan gold za ka gan shi shine wannan. To da wancan ɗin da wannan, shi wannan na farkon da na faɗa shine a farko, shi kuma wancan yana daga ainihin wato can nesa haka. To gaba ɗaya masallacin, kun gane ko, da faɗinsa kamar yanzu wannan masallacin nan cikin masallaci ne, ai akwai katanga a waje ko, wanda katangar ita ta zagaye masallacin gaba ɗaya. To sai malamai suka ce wato faɗin wannan mita, an gane mita, ga wanda suke aikin kafinta ko wani abu da sauransu, akwai mita, ba feet ba. In an ce feet shine kafa, to mita wanda suka san abin nan din tip, to a tip in ka sa tip na awo, mita shi faɗin abin, faɗin sa haka gabaki ɗaya yana da mita 144,000, mita faɗinsa 140,000 da ainihin wato huɗu. Adadin wanda suke sallah a wancan, a wannan da na gaya muku na farko ɗin nan, sun kai adadin mutum ainihin wato 5,000 wanda suke yin sallah idan za a shigo cikin masallacin a haɗu mutane su shigo su yi sallah, an gane ko? To sai ya ce daga ɓangaren gabas, gabas faɗinsa haka, shi kuma yana da mita 491.
Wato kamar daga wancan daidai ƙofar can haka, haka bangon haka yana da mita 491. Daga ɓangaren gabas kamar nan yamma haka ɗinsa shi kuma na masallacin yana da mita 462. Daga ɓangaren arewa kuma yana da tsawon mita 310. Daga nan ɓangaren gabas kuma yana da mita 280 da ainihin wato ɗaya. Wannan shine wato masallacin yanda yake da yanda shakalinsa yake haka a taƙaice. Wannan masallaci a yanda yake, a farkon al'amari Allah subhanahu wataala azza wa jalla da ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da addinin musulunci, musulmi an ba su sallah. Lokacin da annabi ya yi wannan Isra'i da Miraji ya karɓo sallah ko? To idan za a yi sallah ina za a kalla? Wace jiha za a kalla? Wani ɓangare za a kalla? Ina za a kalla? Ubangiji subhanahu wataala sai ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da a kalli masallacin nan na Kudus, a kalli nahiyar masallacin Kudus, a je ana yin ainihin wato nan ɓangaren za a dinga kalla. Kamar misali a ce masallacin Kudus yana arewa, an gane? Kamar a ce a arewa yake, Ka'aba ba tana gabas ba, sai a ce to yana arewa, sai a ce to arewa za a dinga kalla. Wannan arewan da aka yi sai da aka ɗauki watanni 16 musulmi suna kallon masallacin Kudus suna gabatar da ainihin wato ibadar sallah. Ana wannan abin Allah subhanahu wataala azza wa jalla sai ya turo mala'ika Jibril yake gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin littafinsa mai tsarki suratul Baqara, tabaraka wa ta'ala yake cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha wal wajhaka shatr al masjid al Haram. Ta'ala sai yake gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya kalli jujjuyawar suka zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da abin da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya dinga kallon harami, yana kallon harami yana sallah. Bayan ɗauke waɗancan watanni da aka yi shekara ɗaya da 'yan watanni, sai Allah ya ce to yanzu a daina kallon masallacin Kudus, a juya ake kallon harami Ka'aba, ana ainihin wato kallonta. To wannan abin sai ya zame wa musulmi da kuma Yahudawa, sai ya zame wa musulmi. Su Yahudawa sai suka samu abin cece kuce. A farkon lamari sai Yahuda suke cewa ai gashi nan addinin Yahudanci shine na gaskiya, gashi nan ma ubangijinsa ya ce ya kalli alƙiblar Yahudawa su ya dinga ibada a wannan gurin. Shi kuma wannan masallaci yanda yake, duk wanda yake da addinin samawi, addini na sama, to wannan masallaci yana jin cewar nashi ne. Musulmi suna jin cewar masallacin nan nasu ne. Kiristoci suna jin cewar nasu ne. Yahudawa suna jin cewar nasu ne wannan masallaci. Saboda haka wannan masallaci
线路输入。
Yawa. Saboda haka su waɗannan ɓangarorin duk suna jin cewar wannan masallacin nasu. Kun fahimta? In kun kammala sai ku bani. Saboda haka sai suke ganin wannan masallacin duka masallacinsu ne. An fahimta ko? To wannan masallaci ana haka sai Allah ta'ala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma can. Sai Yahuda suke yadda maganganu cewar addinin su ma shine addinin gaskiya, kaza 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 kaza. Sai aka dawo ana kallon wannan dai aka yi wata tattaunawa, malaman da za su yi ta'aliki idan suka zo za su allaka akan wannan insha Allah ta'ala. Saboda haka wato wannan abin sai ya ainihin wato gudana a haka, aka koma gabatar da ibada, aka koma ana kallon masallacin ainihin wato Kudus. Yanzu idan mun fahimci wannan masallaci na Kudus, shi wannan masallaci na Kudus Ina magana a halin da yake ciki a jiya, wato a farkonsa kenan, wani hali wannan masallacin yake ciki. To wannan masallaci, lokacin da Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, ya zama shine halifan musulmi kuma ya zama shine amirul mu'minina. Dan haka a ƙoƙarinsa na faɗaɗa addinin musulunci, to a lokacinsa ne wannan masallaci kafinsa yana hannun Yahudawa. Yahudawa su suke kula da wannan gurin. To wannan masallaci da Sayyidina Umar ya zo wannan masallaci, ya tura domin a karɓi makullayen wannan masallaci, musulmi su zo su ci gaba da ibada. Sai wanda suke malamansu da shugabanninsu suka ce ba za su ba da wannan makulli ba har sai shugaban musulmi ya zo da kansa. Saboda malamai ne sun karanta a Taura. Saboda haka sai na Umar da aka aika masa sai ya tashi sai ya taho. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya masa ilhama, sai ya taho da abin hawansa, abin hawa irin na da. Wannan abin hawan da ya hau ya taho da shi, da shi da bawansa, sai suka yi ka'ida: idan ka za mu tafi, ni in na hau ne kilomita kaza sai in sauka, kai kuma sai ka hau, sai ka tafi kai kilomita kaza. Sai kuma wannan abin hawan namu, ko jaki ko doki ko raƙumi ko menene ma, shi kuma zai yi kilomita adadin kilomita da ɗaya daga cikin mu yayi, shi kuma ya huta. Sannan haka haka za mu ci gaba da. Abin da nake so mu fahimta a nan, yanzu shugaban ƙasar Najeriya ba iya Najeriya yake mulkanta ba, yana mulkin Nijar, iya Najeriya ko? To Sayyidina Umar shi ba iya Madina ko Makka yake mulki ba, shi wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, yana mulkin duniya. Wanda ya taho da shi mai yi masa hidima ne. Yanzu misali a ce shugaban ƙasar Najeriya zai zo wannan daurar da ake yi, daurar wannan taron da muke, sai a ce shugaban ƙasa zai zo, kuna ji? Sai a ce shugaban ƙasa ya taho da wato wanda yake masa wanki da guga, an gane? Sai a ce ga shugaban ƙasa ya ƙaraso, shugaban ƙasa a yana tafiya a ƙafa, mai wanki da guga shi kuma a cikin mota. Da akwai mamaki ko babu? To sai da aka zo mitar da za a shiga cikin, ya sunan jihar da masallacin yake na isa? Eh? Kudus. Sai ya kama shi Sayyidina Umar shine zai tafi a ƙafa a matsayin halifan musulmi, bawansa kuma shine akan wannan abin hawa. Su musulmi shugabanni suka zo suka tarbe shi, suka ce za mu ba ka manyan riguna ka saka saboda kai ne shugaban. An ce rigarsa duk da ɗinki, ɗinkin ma da hannu aka yi. Sannan sun biyo ta cakwalkwali, duk takalmin ya yi cakwalkwali, ya cire takalmin ya matse a hammatarsa. Ga bawa, sai ya ce, suka ce a'a, za su ba shi abin hawa ya shiga a matsayin shi. Ce a'a, inna Allah a'azzana bil islam, musulunci ya ɗaukaka mu da musulunci, ba ma neman wata ɗaukaka. Kawai sai shiga a haka, yana shiga sai aka ga shugaban musulmi gaba ɗaya yana tafiya a ƙafa, ga kaya da faci, ga bawansa a kan abin hawansa. Ana shiga sai wannan Yahudawan suka ɗauko makulli suka ce gashi, dama mun ga haka a cikin littafin na Attaura. Ya karɓa ya je, sai ya ce to nan shine gurin da musulmi za su dinga yin ibadarsu. Yahudawa ga naku, Kiristoci ga naku. Shi yasa ko a Najeriya za ka ga Kiristoci don kishi sun ga musulmi suna zuwa su je Makka, su je Madina, garin manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kai mu, wanda suka je ma Allah ya sake kai su. Saboda haka sai suka ce su ma za su je Jerusalem, wato can Kudus ke za su je. To da haka yi wannan abin, ana nan wannan masallaci sai ya fita daga hannun. Amma a lokacin da musulmi Lokacin da musulmi suka zo, bari aje wannan kissa mu shiga abin da muke. Bi ma'ana, wannan masallacin da ya kasance a hannun musulmi kuma aka yi wannan kaso. Amma Yahudawa da suka, Kiristoci da suka samu dama, suka kori musulmi, suka kori Yahudawa, suka yi dominating din ko'ina. Da Yahudawa suka sake samu, suka kori musulmi, suka kori Kiristoci, suka yi dominating ɗinsa. Amma Salahuddin Ayyubi da ya zo ya sake karɓan wannan masallacin, sai ya jaddada abin da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ba wa musulmi gurinsu, ya ba wa kowa nashi gurin, aka ci gaba da wannan abin. Wannan shine wannan masallaci. To wannan masallaci, sai Turawa sai suka zauna suka yi shawara. Shawarar da suka yi shine, ya za a yi masallacin nan su ƙwace shi ya dawo hannunsu? Sai suka ce to abin da za su yi shine, bara su shirya wasu ainihin wato dabaru da hikimomi. Wannan dabaru da suka shirya da ainihin wato hikimomi, a wannan lokacin akwai daular musulunci, akwai gwamnatin musulunci wanda headquarter ta tana Turkiya. Wanda yake shugabantar daular musulmi a wannan lokacin shine Sultan Abdulhamid, Khalifa Sultan Abdulhamid. An fahimta? Sai suka je suka same shi, sai suka ce masa suna so, in na ce Turawa shine Yahudawa da Kiristoci, suka ce suna so masallacin Kudus, shi yana Turkiya, nan kuma a Falasɗin masallacin Kudus yake. Sai suka ce suna so Sultan Abdulhamid ya siyar musu da masallacin Kudus. Don Allah a haƙura da wannan abu. Saboda haka sai suka ce ya siyar musu da wannan masallacin. Amsar da ya ba su, sai ya ce wannan masallacin ba nawa ba ne, ba nawa ba ne, gado ne na musulmin duniya, har mu da muke nan muna da gado da masallacin Kudus. Ya ce masallacin nan ba na siyarwa ba ne, kuma ba zan siyar da shi ba. Suka je suka zo da kuɗaɗe masu ɗumi, masu zafi, masu numfashi. An gane? Ya ce wannan kuɗin naku ku kwashe, ba su ne a gabanmu ba. Wannan masallacin amana ce ta musulmin duniya, ba za mu siyar ba. Sai suka ɗauki kuɗinsu suka tafi. Sai suka koma, sai suka sake shawara, sai suka zo da plan B. Tunda sun zo da plan A bai yi ba, to bari su je da plan B. Da suka zo da plan B, sai suka ce, sai ya ce musu matuƙar shi ne shugaban musulmin duniya, to masallacin nan ba zai taɓa bayar da shi ba. To da suka fahimci haka, sai suka ce a yanda za su yi su samu masallacin nan, sai sun rusa daular musulunci, sai sun rusa shi, sannan za su samu wannan damar. Saboda haka sai suka zauna a wato sun shirya wata yarjejeniya a shekarar da ta ƙare ɗinnan 2023, da shirya wannan yarjejeniyar da ake kiranta yarjejeniyar Balfour. Balfour, an gane? An shirya ta ne a 20 a watan 11 2023, shekara 106 kenan da shirya wannan yarjejeniya. Kuma sun yi nasara a kanta da shirya wannan plan din. An haɗu da ƙasashe, ita ƙasar Ingila munafukar duniya ita ce wanda ta jagoranta, ta jagoranci Yahudawa da ta jagoranci sauran ƙasashe. Me suke so su yi don su rusa wannan abin? To da suka shirya wannan abin, sai suka shirya yaƙin duniya na farko a 1913. 1913, a wannan lokaci da suka shirya wannan yaƙi a 1913, sun haɗu da waɗannan ƙasashe wanda suka haɗu a ƙarƙashin ita Ingila, akwai Faransa, akwai Rasha, sannan kuma akwai ƙasar Jamus ita kuma da ƙawayenta. Sai suka haɗu. To a lokacin, ana ji ko, akwai shugaban ƙasar Saudiya na wancan lokacin, na wannan 1913 ɗin, yanzu ya kai wajen shekara 111. A wannan abin akwai shugaban, sunansa Sharif Hussein, shine shugaban Saudiya. Sai aka tura Da wani jakada sunansa ainihin wato Lawrence. Shi wannan Lawrence ɗin suna kiransa damusar Turawa ko damusar Larabawa. Sai aka tura shi, abinda aka tura shi yayi shine sai je ya samu shugaban Saudiya na wannan lokacin. Sai suka ce masa, ya za a yi a ce kuna Larabawa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga cikinku ya fito, amma a ce daular musulunci ba Larabawa ne suke shugabantarta ba, ya kam a ce Turkawa ne suke shugabantarta, ya kamata a ce ku Larabawa ne, da haka muna so mu ku ba mu haɗin kai. Su Laraba suka ce, shi wannan Lawrence ɗin Bature sai ya ce da sarkin Saudiya ya ba su haɗin kai, Turawa za su zo, Larabawa su ba su haɗin kai, su je su rusa waccan gwamnatin ta musulunci wanda Sultan Abdulhamid yake shugabanci. In sun rusa, za su taimakawa ainihin wato Sharif Hussein ya kafa sabuwar gwamnatin musulunci ta Larabawa. An gane, ta Larabawa tsantsa. Saboda haka tunda ya ji za a kafa masa, za a bashi gwamnati ta Larabawa tsantsa, saboda haka sai ba su gudunmawa. Saboda haka shi wannan Lawrence din ya zo da sauran sojoji, su suke training, suke koyar da sojojin Turawa, sojojin Larabawa, suka shige su, suka koya musu. Daga ƙasashen nan da na faɗa ake bayar da mai sunan wannan abin, wato makamai da sauran abubuwan taimako. To sai da suka yaudare shi, sai da suka ga ya sha ya zo iya wuya, bayan da zai ya sha, ya sha, ya sha, ya yi ƙat, ya yi masha sha. An gane, sai suka ce to yanzu mun samu abin da muke so. Suna wannan abin kawai sai suka shirya wannan yaƙin duniya na farko. Suka shigo, suka taho, suna bi ƙasashen musulmi ɗaya bayan ɗaya, suna bi suna rabke su, suna ƙwace mulki, suna dawowa nasu. Ana yi, ana yi, sai da aka shiga, kamar yadda na ce muku, shi Sharif Hussein, kun ga an yaudare shi da za a kafa mai gwamnati ta Larabawa tsantsa ko, saboda a ƙwace daga hannun ɗan uwansa Baturke. Saboda haka sai yadda, sai da aka tafi ya ga ana ta rusa ƙasashe ko jihohi na musulmi. Kuma idan an rusa musulmi, an kashe musulmi, an karɓi gwamnati. An gane, maimakon a ɗauko Balarabe a bashi, sai a ɗauko Baturan Faransa ko na Ingila ko na wata ƙasa, sai a ɗora shi kuma a matsayin Kirista. Sai da aka yi haka ɗaya, biyu, uku, biyar, sai suka fahimci akwai yaudara. Amma daga lokacin kuma ba za su iya janyewa baya ba, saboda abin da na faɗa, sun sha tafi ƙarfinsu. Abin da suka shirya wannan abin, target ɗinsu suna so su je su kwato wancan masallaci na Kudus. Saboda haka mu je tafiya. A shekarar 1916, Turawa, sojojinsu da na Larabawa suka samu nasara, suka shiga ƙasar Falasɗin. Suna shiga Falasɗin, abinda suka yi kafin su shiga Falasɗin, sai da suka je da musulmi da Turawa Kiristoci da Turawa Yahudawa suka rusa daular musulunci. Bayan sun rusa, sai suka zo suka shiga Falasɗin. Suna shiga Falasɗin, kafin su shiga, sai da suka je suka samu wato wani guri, shine kabarin Salahuddin al-Ayyubi. Bayan sun samu kabarin Salahuddin al-Ayyubi, sai da suka baje shi. Kun ga kabari ai ana tada shi haka ko? Suka baje shi, suka ce Salahuddin, ga mu mun dawo. Sai Turawa, Larabawa suka fahimci cewar abinda suke zato ba haka bane. Saboda haka suka shiga. Bayan sun shiga, sun kammala abinda suka kammala, wannan masallaci sai ya bar hannun musulmi, sai ya koma hannun Turawa. To wannan hannu da ya koma hannun Turawa, abin da ya faru, A halin da yake ciki a yanzu, wannan masallaci a taƙaice shine tun daga wannan lokacin ba ranar Allah da za ta fito ta faɗi sai waɗancan mutanen sun kashe masu sallah ‘yan uwanmu musulmi a wannan masallacin. Akwai wata shekara da azumin Ramadan, a lokacin Ramadan an yi goman farko, ana dab da za a shiga goma ta biyu. Musulmi suna sallah, aka saka sojoji na Yahudawa suka shiga, ana sallah haka suka shigo ta ƙofofin yamma. Musulmi suna sallah kawai suka buɗe musu wuta, suka kashe musulmi. To abin da yake faruwa yanzu a kullum ta Allah, yara ƙanana, shine nace na so in zo muku da projector in nuna muku abin da yake faruwa recently, yanda suke kashe mata da nuna rashin tausayi, suke kashe yara ƙanana. Kai, a 'yan watannin da ba su wuce 2 ba ma, yanzu a Kano ba muna da asibitin yara ba? Eh, ai akwai asibitoci na yara ko? Kamar asibitin Hasiya Bayero ko? Ko ya san na yara ne ko? Ko kuma asibitin da yake na Zuro, nan duk yara ne ko? Sai a ce an yi wani hatsari ko an yi wata gobara, yara sun jikkata da mata, a je a kai su wannan asibitin a rasa gado, wasu ma suna ƙasa ana ta treatment. Ai ya cika kenan ko? Sai waɗancan Yahudawan suka zo kawai sai suka jefa bam a cikin wannan asibitin. To abin da suke yi akan ainihin wato wannan ainihin wato masallaci kenan. Wannan masallaci insha Allah zai sake dawowa hannun musulmi ta hanyar addu'o'i da muke yi. Akwai hadisai da suke nuna mana falala ta ainihin wato wannan masallaci. Akwai hadisin Abu Zar Al-Ghifari, Allah ya ƙara masa yarda, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa, saboda an ce mun lokaci zan cire larabcin kawai zan faɗa. Yake cewa, ya ma'aikin Allah, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare ka, wanne masallaci ne aka fara yin sa a doron ƙasa? Sai ya ce masallacin Harami. Sai ya ce sai wanne? Sai ya ce sai masallacin Aqsa, masallacin Qudus kenan. Daga masallacin Harami sai masallacin Qudus. Sai ya ce shekara nawa ne tsakanin bayan an yi masallacin Harami da masallacin Qudus? Sai ya ce shekara 40. Sai da aka yi masallacin Qudus da shekara 40 sannan sai aka yi wannan ainihin wato masallaci. An gane ko? Hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa bai halatta ga musulmi ba ya kulla guzurinsa ya je ya ziyarci wani masallaci sai ɗaya daga cikin masallatan nan guda uku. Wanne ne na farko? Masallacin Harami ko? Sai wanne? Sai masallacin ina? Sai wanne? Daga masallacin Harami sai na Madina sai na Qudus. Waɗannan su ne. Kaga masallacin Qudus ya ainihin wato shigo cikin wato wannan masallaci idan kai sallah a cikinsa, kai nafila a cikinsa, an gane, raka'a biyu ko sallar farilla, za a baka ladan sallah 500 a wani masallacin ba shi ba. A wata ruwayar aka ce za a baka ladan sallah 1000 a wani masallacin ba masallacin ainihin wato wannan masallaci ba. Saboda haka ‘yan uwana masu girma, wannan masallaci da muka yi magana a kansa da Isra'i da Mi'rajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato yana nuna mana cewar ya masallacin yake a jiya, yaya kuma yake a yau. Amma wannan masallaci, kamar yanda Sultan Abdulhamid ya faɗa cewar gado ne na musulmi, akwai wasu musulmi a yanzu wanda suka ɗauke wa musulmin duniya aikin kare wannan masallacin. Su ne ‘yan uwanmu musulmi waɗanda suke ‘yan Hamas a ainihin wato garin Gaza. Wannan mutanen ba su da bacci, ba su da hutu, kullum neman su ake a kashe, saboda su suka tsayu su kare wannan masallaci. Allah ya ƙara taimaka musu. To abin da yake a gare mu shine mu kuma kullum mu ta yi musu addu'a na Allah ya ba su nasara, su kuma Yahudawa Allah ya rusa su. Allah.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya albarkace mu. Abinda na faɗa a ɗan ƙanƙanin wannan lokaci, Allah ta'ala wanda yake na daidai daga Ubangijinmu ne, wanda ne kuskure daga gare ni ne. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda ne kuskure, Allah ya mana afuwa, Allah ya mana gafara, Allah ya albarkaci wannan ƙungiya da mu baki ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mun saurari wannan jawabi. Yawwa, don haka muna cikin gabatar da wannan lakca, Allah ya mana albarka da zuwan Sheikh Malam Rabi'u, limamin wannan masallaci mai albarka, da kuma.